Da yake bai cikin miya, amma ina can cikin miya sai in kama shi haka in lankwashe in ci abina lafiya lau, na ci fiye da shekara 30 ko 25.
Kwaɗo dai wata halitta ce ta ruwa da ake samun mabambantan ra'ayoyi game da halaccin cinsa ko kuma kasuwancinsa a arewacin Najeriya. Sai dai duk da haka kasuwarsa na ƙara samun bunƙasa a wannan yanki. Jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin ƙasar na ɗaya daga cikin jihohin da wannan kasuwa ke ƙara samun karɓuwa, inda ake da kasuwanni na musamman da ake sayar da tsurar kwaɗin. Malam Bashiru Sokoto wani matashi ne da ya ce ya shafe shekara sama da 11 yana sana'ar. Ya ce da fari yana ɗaya daga cikin waɗanda suke sukar masu sana'ar, amma yanzu ya samu riba da ba ta misaltuwa daga kasuwancin na kwaɗi.
Tun mutane na zuwa muna ɗan yi musu walaƙanci, muna cewa ba sana'a ta ba, sana'a ta ba, sai muka gane sirrin abin mu kuma sai muka ɗan shiga. Mun fara tun muna sai 3,000, 4,000, amma yanzu har ya kai 20,000 mu hannun mu.
Alhaji Audu Yarawal shi ne shugaban masu sayar da kwaɗi a kasuwar ƙaramar hukumar Bunza. Cewa ya yi irin yadda kasuwar kwaɗin ta samu karɓuwa a Najeriya ya sanya irin wanda ake samu a cikin gida Najeriya kaɗai bai isa, har sai sun tsallaka wasu ƙasashen Afirka don saro shi. Har ma yake faɗa wa DW Hausa farashin da ake sayar da kwaɗin.
To yanzu da muna kan nan cikin wagga fadama tamu Najeriya muna yawatawa, to yanzu abin ya yawa, mun yi ta Najeriya, mun shiga Niger, mun shiga Benin, ko wace ƙasa dai mun ga dama muna zuwa mu zo mu kama shi kawo na Najeriya mu zo da SSA. Kwalin nan da ka gani wani bi shi na da arha, wani bi na da tsada. Yanzu ke da kasuwa ta riga ta tashi, muna sai naira 33,000, 34,000, 35,000. Mu sai da buhun nan da ka gani 25,000, 25,000, 26, 27.
Sai dai duk da haka, Yarawal wanda ya ce ya kwashe sama da shekara 35 yana sana'ar kwaɗi, ya ce suna fuskantar ƙalubale wajen safarar kwaɗin da kuma irin kuɗin da jami'an tsaro ya yi zargin ke tatsa a hannunsu.
Eh to wajen sarwa muna shan kashi, ana cin mu kuɗi bisa hanya wallahi. Mun to Niger ko nan Benin ɗin nan ana cin mu kuɗi bisa hanya, sai mu shigo da hinan Najeriya. Amma in mun ka zo na wuri sai suwa gaskiya nan da zuwa Ibadan ba mu zuwa, amma motar da ka tafiya ita ma ana cin ta kuɗi. Shiga ruwa a kamo, in mun zo wani mai gari na cewa mu baya ko naira 10,000 ko naira 5,000 ko naira 4,000, haka dai na sannu sannu sai mun shirya da shi sai mu shiga wadama.
Dangane da fargabar da wasu ke yi na cewa kwaɗin na ɗauke da dafin da za su iya halaka masu cinsa, shugaban 'yan kasuwar kwaɗin ya bambance mana irin kwaɗin da suke kasuwancinsa.
Wannan kwaɗo bai da dahin komi, yanzu nan sai in kama ƙafa ta nan wangan nan sai in kama ƙafa ta haka in tale shi in jajjada shi.
Yarawal ya yi kira ga gwamnatoci a dukkan matakai da su tuna da su, kuma su ɗauke su a matsayin 'yan kasuwa kamar kowa, ta yadda za su riƙa cin moriyar da sauran 'yan kasuwa ke ci daga gwamnatocin.
Gwamnatin mu muna son ta ƙarfafa mu, ta san da mu, ta san da mu 'yan kasuwa na kwaɗo. Mun taɓa yi ba ɗaya ba biyu ba ta ce mana komi ba, in ba ku da katuwa yanzu kuna ɗaukan maganganun mu kuna taya ba, ba ta taimaka mu daga komi.
A jihar Kebbi dai baya ga ƙaramar hukumar Bunza, akwai sauran ƙananan hukumomi irin su Yawuri, Koko, Bagudo da Zuru da dai sauransu inda ake cin kasuwar kwaɗi, wanda hakan ya sanya jihar Kebbi ta yi fice a jihohin da ake hada-hadar kwaɗi a Najeriya.